بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تشرون وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. To a nan dai an dawo ana so a ci gaba da bayyana halin masu imani da kuma waɗanda suna nuna su masu imani ne alhali ba masu imani ba, kamar munafukai kenan. Da haka wannan yaƙi, lokacin da manzo Allah zai je yaƙin Tabuka, annabi ya kira jama'a, ana kiran shi gazwatul usra, yaƙin tsanani, saboda lokacin da aka yi yaƙin lokacin tsanani ne, akwai tsananin zafi, sannan kuma babu abinci isasshe, wanda nan gaba za mu ji yadda Sayyidina Ka'ab zai ba da labari, yadda Sayyidina Ubay ibn Ka'ab yadda yake ba da labarin abin da ya same shi saboda rashin zuwa wajen yaƙin, saboda kasala, domin ya ce an yaƙin ne lokacin da inuwa take da daɗi, lokacin da tsohon dabino da daɗɗen dabino yake da daɗi, wato sai wanda ya isa zai iya ɗauko dabino ya kawo a cikin jama'a. Ga tsananin zafin rana, ya ce shi ko bai taɓa samun wadata ba irin wannan lokacin a wannan shekarar, amma da yake Allah rubuta masa wahala sai ya zamanto bai samu amita da shi ba. Kuma annabi da ya je bai tuna da shi ba sai ba an kai Tabuka. Annabi na duba mutane sai ya ce ina Ka'ab? Sai na ce ya Rasulullah, ai a nan irin wannan wuri ai ba a ganin su Ka'ab a gurin nan, in ba sai dai an koma gida su zo su yi ba baki dai su tare su ne kawai suka iya. Sai wani ce kai, tare da wannan magana ta kai ya Rasulullah, ba mu sauna alkhairi ba akan Ka'ab, magana ba akan Ubay ibn Ka'ab in ba alkhairi ba. To dai ala kulli halin ita wannan karatu, wannan ayat tana magana ne a lokacin da za a je aka kira yaƙin Tabuka, tafiya mai nisa, sannan kuma gashi halin tsananin bazara, ga ƙarancin abin hawa, ga ƙarancin abinci. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, malakum, me ya same ku, ko mi kuka dogara da shi? Iza qila lakum, yayin da aka gaya muku, infiru, ku fito, fi sabilillah, cikin ɗaukaka addinin Allah, ithaqaltum, sai ku ɗora na wurin jiki, ku ɗora kasala, ila lardi, wato zuwa ƙasa, ku zamanto kullum kun fi so kai ku zauna a gidajenku a cikin jin daɗinku, ba za ku zo ku karɓa kiran Allah don ɗaukar kalmar Allah ne ba. Tabata'atun, sai ku ɗora yin kasala, wa miltum anil jihadi, sai ku karkace ga barin zuwa wurin yaƙi, ilal qu'udi, zuwa zama kawai, ilal ardi, zuwa gidajenku kawai, a cikin gidajenku, ba kwa son ku fita. Wannan istifhami an kawo shi ne saboda taubihi, ba wai don ba a san me yasa, me yasa, me yasa kuke kaza. A'a, an san abin da yasa, amma dai ba a ji daɗin abin ba ne. Araditum bil hayatid dunya, Allah ce shin kan ku yarda da rayuwar duniya ne kawai, wala zatiha, da daɗin duniya yasa ba ku zuwa an kira ku zuwa ga abin da zai raya ku, min al daga abin da ke lahira. Badala na'ima, kun yarda da jin daɗin rayuwar duniya da jin daɗin duniya a madadin abin da za ku samu na ni'imar lahira. Fama mata'ul hayatid duniya, daɗin rayuwar duniya bai zamo ba, fil akhirati, a dangane da abin da ke lahira na jin daɗi ko na rayuwar lahira, illa qalil, face wani abu wanda yake ɗan ƙanƙane walaƙantacce wanda bai taka kara ya karya ba. Duk daɗin duniyar nan a ne mutum, subhanallah.
Amma mata'ul hayatu dunya ila qalil. Duk wannan abin da ake ji na jin daɗi, shi ya ce jin daɗin duniya mun kasa ƙure shi. Kullum sababbin abubuwa suke fitowa na jin daɗi. Ko mu ma ɗin nan da muke nan ba mu shiga wasu wurare ba, ba mu je mun tattaka ƙasashen duniya ba. Irin 'yan gidajen da muke shiga a nan Abuja nan ma muna ganin irin yadda ake shirya su da irin abubuwan da ke cikin gidajen da iyan wasu motoci ma in ka shiga za ka san cewa ka shiga mota. Da irin waɗannan jiragen saman da yadda ake shirya su, dukkan wani abu Allah ce kankani ne. Ina ga abin da Allah ya kira mai yawa, kankani ma an kasa ƙurewa. Illa tanfiru.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Illa tanfiru, in ba ku fito ba fa, Allah ce idan ba ku fito ba, ta harju ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, in ba ku fito ba tare da manzo sallallahu alaihi wasallama lil jihad saboda yaƙi, ku ɗauka kalmar Allah bayan annabi ya kira, yu'azzibkum, to Allah zai azabtar da ku azaban alima, azaba mai raɗaɗi, wa yastabdil qauman, kuma zai canza wasu jama'a gairakum ba ku ba. La ilaha illallah. Ya ati bihim, ya share ku, ya zo da wasu mutane badalakum a madadinku. Allah ya girmama ku, ya haɗa ku da abin da bai taɓa yin irinsa ba, abin da ba taɓa kawo ɗan adam a duniya irinsa ba, a haɗa ku da shi, a ce ku ne mataimakansa, da shi kuke magana baki da baki, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan a ce yau ya kira ba ku karɓa ba, to in ba ku yaka ba, Allah zai tafiyar da ku ya kawo su a madadinku, su zamanto su sanda annabi ya kira za su karɓa kira. Wala tadurruhu, ba za ku iya cutar da shi ba. La tadurrullaha, Allah ne wanda zai yi. To amma ya ce ba za ku cutar da Allah da komai ba, tafiyar da ku rashin taimakawa annabi Muhammadu, ko kuma awon nabi, ko kuma ba za ku cutar da annabi da komai ba, saboda mi? Saboda yana tare da Allah. La tadur wa la tadurruhu shay'an, ba za ku cutar da shi da komai ba, bi tarki nasrihi, saboda rashin taimakawa addinin Allah ko kuma rashin taimakon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa inna Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala, Nasiru dinihi, mai taimakon addinin sa ne. Allah zai taimaki addinin sa ko da ku ko ba da ku ba. Wallahu ala kulli shay'in, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne ala kulli shay'in, akan komai. Wa minhu nasaru dinihi, akwai daga cikin taimakon Allah shine taimakon addinin sa, wa nabihi, da kuma annabinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Iz yaqulu li sahibi. Na'am. Illa tansuruhu, idan ba za ku taimake shi ba, ba za ku taimake shi ba, idan ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, ai haƙiƙa Allah ya riga ya taimake shi. Wani lokaci iz akhrajahu alladhina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da shi a garin Makka. Ba wai sun kama annabi ba ne sun to ko sun garga, a'a, sun sawa annabi gaba, kwashi kayan ka kai gaba, a'a, ba haka aka yi ba. Amma hali da suka sa manzan Allah a cikin garin Makka shine ya buƙatar da manzan Allah zuwa fita. Yayin da kafirai suka fitar da shi min Makkata, daga Makka, alja'uhu ila al-khuruji, sun buƙatar da shi akan yanayin da suka shigar da shi zuwa ga fita. Ya buƙatar cewa dole dai sai an bar garin nan, tunda ya kasa daɗi, an kasa samun kwanciyar hankali.
Lamma aradu qatalahu, lokacin suke nufin kashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yukhrijuka aw yuqtuluka. Suna nufin su kashe Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam, har sun turo samarinsu a gidan manzon Allah domin su kashe musu annabi. Aw habsahu, ko habine ne, ko su kuma daure manzon Allah a gida, su sashi a daki, su kulle, a yi masa windo ya dinga shan iska, a dinga sa masa abinci a ciki, har ya gama rayuwar shi a duniya bai ga kowa ba, balle ya kira wani zuwa ga addini. Aw nafyahu, ko kuma su kori manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama bidarin na da wata a gidan shawara, gidan mitin. Sun yi wannan. To a wannan lokacin da abin ya, ai Allah, annabi ya haɗu da taimakon Allah. Haƙiƙa Allah ya taimaki annabi. Sani yasnaini, na biyun biyu, ai ahadu da sinaini, ɗayan biyu, wal akharu, ɗayan Abubakar, shine Abubakar. To kenan sai ka ba da lissafi. Wallahu ma asabirin. Iz huma, yayin da su fil ghari suke a cikin kogo, ai naqabin wani a cikin, fi naqabin, a cikin wani kafa, fi jabal saurin, a dutsen Sauru. Akwai wani kafa, kogo a cikin dutsen Sauru da annabi ya shiga a ciki. Idh yaqulu li sahibihi, yayin da shi manzo yake gaya ma abokinsa Abi Bakarin, Abubakar, wa qarqala lahu, yayin da haƙiƙa shi sayyidina Abubakar ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama, lamma ra'a aqdamul mushrikina, lokacin da ya ga kafafun kafirai a ƙarƙashin, suna saman dutse, kogon dutsen yana ƙasa, su suna sama, suna leƙa, suna son su leƙa dutsen domin su ga wane ne a cikin wannan kogon. Ya ishe kama irin yadda kogon yake da nisa a saman dutse, a ce kafirai su da kansu su yi wannan tafiya, tunaninsu ma abin da zai kai mutum wannan kogon ma har je ya zauna a ciki. Amma saboda a nuna ƙarfin inaya ta Allah da kiwon Allah, cewa in Allah ya tsare ka ba wani abin da zai same ka, kowane irin haɗari ka shiga a cikinsa. Da haka sai da suka bibi abin, suka je suka hau wannan dutsen da wahalar, suka je cikin wannan kogon, amma Allah ya kare manzo sallallahu ta'ala wasallama. Wa qayatullahi a ganin amma ta'ifati min duru'i wa ana ali min al-qudami. Saboda haka abuka na cewa law nazar ahadum ya rasulullahi, da ɗaya su zai duba ta hata kadamai ƙarƙashin kafafunsu, la abasarana, wallahi zai gan mu. Annabi rahama ya ce a ina ba za su gamba ya Abakar, ma zannuka ya Ababakarin, me ya tsammanin ka bisinaini ga mutum biyu da Allahu salisu ma Allah shine na ukun su, muna tare da Allah fa ya Abubakar, ba abin da zai same mu. La tahzan, lokacin da yake gaya ma abokinsa shine Abubakar, kar ka yi bakin ciki, kar ka damu, kar ka damu ya Abubakar, inna Allah ma'ana, ai haƙiƙa Allah yana tare da mu. Subhanallah, yana tare da mu bi nasrihi, da taimakonsa. Na malamai suka ce wannan tsananin ma'arifa, sanin Allah irin na Annabi Muhammadu, da irin inaya da Allah ya wa al'umma Annabi Muhammadu, ya zama daban da ma'arifa irin ta Annabi Musa, da irin inayar da mutanen Annabi Musa suke da ita, ba kamar yadda al'umma Annabi suke da shi ba. Falamma tara aljama'ani, yayin da jama'a biyu suka ga juna, kafirai Fir'aun da dimbin jama'arsa sun biyo Annabi Musa da mutanensa. Gari ya waye, hantsi yayi, ga mutanen Annabi Musa sun kawo bakin teku, ba yadda za a yi, babu jirgi. Ga mutanen Fir'auna sun dano, ba inda za a kauce musu. Albaharu amamana wal adu min wara'ina, mutane ga teku a gabanmu, ga makiya a bayanmu, ina mafita? Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Mutane Musa ce ai za su kama mu, shikenan an riga an kama mu. Qala kalla, Annabi Musa ce ko kusa ba su kama mu ba. Inna ma'i rabbi sai ya hadini, lallai a tare da ni akwai Ubangiji na. Amma a nan inna Allaha sai da ya fara gabatar da Allah kafin ya kawo kansa. Amma Annabi Musa ce inna ma'i, sai da ya fara gabatar da kansa kafin ya kawo sunan Ubangiji. Sannan nan Annabi Muhammad ya ce ma'ana, bai ce ma'i ba, inna ma'i. Annabi Musa ce inna ma'i rabbi. Da haka zama akan hanya daidai, Annabi Musa baya cikin al'umma yana da wahala, ya basu ma kawai ya je ya nemo musu iso ma, kafin ya dawo sun lalace, sun bi wani abu daban, suna bauta mu dan maraki. Saboda ba shi bai ce inna Allah ma'ana ba, a'a, Ko kuma ina ma da ya ce inna rabbi ma'ana ko inna rabbana ma'ana, babu, sai ce inna ma'i rabbi, inna ma'i rabbi, nan kuma inna Allaha ma'ana. Sai da annabi fara gabatar da Allah, sannan ya kawo lamirin kansa, kuma ya kawo lamirin jami'i. Tun daga wancan lokaci kowane al'umma annabi Muhammadu mai imani yana tare da Allah. Allahu akbar. Fa anzalallahu sakinatahu, faɗa haka da ke da wuya, sai Allah ya sauka da natsuwarsa, dumani na tuhu, natsuwa Allah, dumani na tahu, natsuwa Allah alaihi ga annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ko kuma awu ala Abi Bakarin, akan Abubakar, wa huwa ansabu, kuma wannan shi fi dacewa. Fa anzala sakinatahu, sakinatahu ɗin nan ala Abi Bakarin, li'anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma khafa, domin annabi bai ji tsoro ba, bai firgita ba. To ina magana cewa an sauka da natsuwa a kansa? Dama shi an tsaye yake alaihi salatu wasallam. To wanda ya ji tsoron shine Allah ya sauka da natsuwarsa a kansa. Wane ne wannan? Abubakar. Ya za ka yi da waɗannan ayoyi? Kana son ka zagi Abubakar, ka zaluntar da Abubakar, ka fasikantar da Abubakar, ka kori Abubakar a cikin addinin musulunci. Subhanallah. Wasu wannan irin fahimce fahimce na wannan lokaci suna da ban tsoro. Inna ma khafa Abubakar, Abubakar ne ya ji tsoro, saboda kafa anzalallahu sakinatahu ala Abi Bakarin, Allah ya saukar da natsuwarsa akan Abubakar. Wa ayyadahu, ya karfafi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bi junudin lam tarawha, da wata runduna da ku ba za ku ganta ba, filgada a cikin wannan kogon. Zannu hamuma, zannul hamama wa zannul Ankabut ala khairul bariyati. Ana yin irin haka, a shigo cikin aya ɗaya, lamiri yayi nan, lamiri yayi nan. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu. Kaga ga lamiri, duk lamirai wasu zuwa ga Allah, wasu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk a cikin aya ɗaya, duka a cikin aya ɗaya. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, sai ya ce wa tusabbihuhu. Wannan kuma kowa san tusabbihu nan Allah ake nufi, amma wannan tu'azziruhu, wannan kuma manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam ake nufi. Saboda haka wannan lamiri yakan zo haka. Fa anzalallahu sakinatu, Allah sauka da natsuwarsa alai akan shi wanda ji tsoron sayyidina Abubakar, wa ayyada, ya ƙarfi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi junudin lam tarawha, da rundunar da ku ba kwa ganin wannan rundunar. Kisatul hijrati, labarin hijira yadda yayi kasance. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi Makkata, da farko annabi ya kasance a Makka ne. Wa shaddadat al-mushrikuna izayata, amma sai kafirai suka tsananta cutarwa da kaskanci da wato walakantarwa alan nabi, akan manzo sallallahu alaihi wasallama, wa ala kulli man ma'ahu min ashabihi, da dukkan wani wanda ke tare da manzo sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabbansa. A wani lokacin an yi masa ba daɗi, ko a mutuncinsa ko a jikinsa, kamar yadda aka wa annabin a mutuncin a jiki. Fa ba'dhum hajara, sashen su suka yi hijira ila Habasha, zuwa Habasha, hijira farko kenan. Wa ba'dhum, sashen sahabbai suka yi hijira ila Madinati, zuwa Madina. Fa habasa Abubakar nafsahu, amma Abubakar sai ya tsare kansa. Lam yufariq rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bai bar manzon Allah ba ya tafi, bai iya zama inda annabi waya nan. Sai na Abubakar baya iya zama inda Abubakar manzon Allah ba shi a gurin. Saboda haka shi bai bar Makka ba har sai da manzon Allah ya tashi fita suka fita tare. Hatta umira, har sai da aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil hijrati, da yin hijira. Fa hajara ma'ahu, sannan sayyidina Abubakar ya hijira tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Fal ayatu, Maulana Shehul Islam ya ce a wajen fassara wannan ayar, ce ita wannan aya tadullu ala afdaliyyati Abi Bakar, tana nuni akan fifikon Abubakar akan kowane dan adam inda ba annabi ba ne shi. Ala jami'i sahabata, akan dukkan sahabbai. In ko Abubakar ya fifici dukkan sahabbai, to kowane irin mutum ma Kowane irin mutum ne Abubakar ya fi shi, domin sahabbai ɗin nan su ne mafifita, su ne Allah ya gama kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Wanda Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa tare da zaman dan gidan manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama, jika Annabi Muhammad Sharifi, yake cewa aikin mu da aikin sahabbai kaman tafiyar jirgin sama ne a sama da tafiyar tarakto a ƙasa. Wato su ne a can sama, mu ne a ƙasa, in ji Shehu Tijani. Allahu akbar. Au ala jami'in nasi, ko tana nuni akan fifikon Abubakar akan dukkan mutane gaba ɗaya. Sani fil iman, na farko shine a cikin wani al'umma, walin kana lirrahman waladun fa ana awwalul abidin. Annabi ya ce in ka gaya musu in dai har Allah yana da to kai ne farkon bayi. To a wajen imani manzan Allah a cikin wani Abubakar a cikin wani al'umma shine na biyu. Lamma bi isa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kana awwalu man amana bihi, farko wanda ya fara imani da manzo sallallahu alaihi wasallama shine Abubakar. Fa kana sanihi, sai zama shine na biyunsa a wajen imani. Falamma aslama, yayin da sai na Abubakar ya musulunta, zahaba ila Usman bin Affan, nan take je gidan Sayyidina Usman bin Affan ya same shi. Wa Abi Ubaidah bin Jarrah, ya je ya samu Abi Ubaida bin Jarrah. Wa Abdurrahman bin Auf, ya je wajen Abdurrahman bin Auf. Wa Sa'ad bin Abi Waqas, da Sa'ad bin Abi Waqas. Waɗannan mutane guda biyar da ya fita daga wajen manzon Allah bai dawo ba sai da mutum biyar ya musuluntar da su. Wa da'ahum ila al-islam, ya kira su zuwa ga musulunci, hatta qabilu, yana nuna musu, yana waye musu da kai har sai suka karɓi musuluncin nan. Fa ja'a bihim ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi ya zo da su a gaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Waɗannan dukkan su mubashiratu bil jannati ne, waɗanda aka musu albishi da gidan aljanna, dukkan su mubashiruna bil janna. Amma a wurin wa suka samu imani, suka samu musuluncin? A wurin Abubakar. Fakani sanin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai Abubakar ya zama shine nabiyun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi da'wati ila Allah, a cikin kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Walamma hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo sallallahu alaihi wasallama yi hijira, kana sani fil gari, ya zama shine nabiyun manzon Allah a cikin kogo, kama qala alquran, kamar da Qur'ani ya faɗa. Walamma wasalu ila almadinati, da suka ci gaba suka isa Madina, ma ra'al ansaru ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa Abubakar. Mutanen Madina ba su ga wani mutum ba tare da manzon Allah dan adam dai face Abubakar. Wa ma ra'a Rasulullahi haulahu, manzon Allah ma bai ga wani mutum ba a gefensa a tare da shi illa Abubakar, face Abubakar. Wal ansaru, haka ma da mutanen Madina al ansar, sai ya zamanto shine na biyun manzon Allah nan ma a nan. Walamma marada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzon Allah ya rashin lafiya, maradahu allazi tufiya fihi, rashin lafiyar da aka karɓi manzon Allah a cikin sa, kana Abubakar huwa imamun nas, shi Abubakar zama shine limamin mutane, yake wa mutane sallah. Fa kana sani fil Imam, sai zamanto shine na biyunsa a wajen limanci, shine na'ibinsa. Falamma tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da aka karɓi manzo sallallahu alaihi wasallama, ja'alahu almuslimuna halifata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, musulmai suka sanya shi ya zama halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa kana sani, nan dai ya zama shine nabiyin manzon Allah alaihi salatu wasallam. Falamma mata, lokacin da Abubakar ya rasu, falamma mata Abubakar, yayin da sai na Abubakar ya rasu, dufina ma'a Rasulillah, an binne shi tare da manzan Allah. Har gobe in ka je kana ganin kabarin manzan Allah, ba za ga wani kabari ba face kabarin Abubakar Siddiq. Fa kana sani fil qabr, sai ya zama to shine nabiyin manzan Allah cikin kabari. Laisa haza, wannan bai zama ba, waɗannan martabobi ba su zama ba, illa li Abi Bakar, a gurin wani ɗan adam sai dai Abubakar kadai. Wa kaunihu, kasance wa sani Rasulullahi, nabi din manzo sallallahu alaihi wasallama, fil hijrati, a cikin hijira ma kawai, adallu dalilin, shine mafi ƙarfin hujja, ala sidiqihi, akan gaskiyarsa, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, domin manzo sallallahu alaihi wasallama zama kusa da shi, Musamman a wajen hijira, ba zai yi da mutumin da ake kokwanton sa ba, ko ake shakkarsa, ko ake tuhumarsa. Ya nuna gaskiyar imaninsa. Wa fi zalikal waqti, a wannan lokacin, a ada'uhu, maƙiyan manzan Allah, kathirun, da yawa suke, ya ɗalabu na katalu, abin da suke nema su kashe manzan Allah duk inda annabi yake. Kenan ba wani mutum mai hadari kamar mutumin da zai kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kharaja laylan, sai sayyidina Rasulullah ya fita a cikin dare. Walan ya'mun, bai taba yadda ya ba wani mutum amanarsa ko gaskiyarsa ko sirrinsa ba, an yi sahibahu, ko kuma wannan mutum ya amince da wani mutum ya abuce shi a wajen wannan tafiya mai hadari, illa Abubakar, face Abubakar. Law alima anna fi baɗin Abi Bakarin adana gishin, da annabi ya san akwai wani abu ɗan ƙanƙane koma bayan yaudara a tare da Abubakar, lama atamanahu, da manzo Allah bai amince masa ba, ala nafsi, akan rayuwarsa, fi tilka halata, a cikin wannan hali. Wannan yana nuna cewa lallai Abubakar ya kai matuƙa a cikin gaskiya da imaninsa. Fasara ma'ahu, da haka manzo ya yi tafiya tare da Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wa baqiya fi ghar, sun daɗe sun zauna a cikin kogo, bil ashar yawma, fiye da kwana 10. Laysa indahuma da'amun, ba abinci a tare da su, illa ma ya'ti bihi, ko ma yu'ta bihi, sai ma yu'ta bihi, sai abin da ake zuwa da shi, ko kuma illa ma ta'ati bihi Asma'u binti Abi Bakar, ba wani abinci tare da su sai dai abincin da Asma'u ɗan Sayyidina Abubakar take zuwa da shi, wa Amir bin Fuhaira, Amir bin Fuhaira ra'i Abi Bakar, dan gakiyan Sayyidina Abubakar. Wa kana, sun kasance a sana'u sayrihima, ko kuma fi a sana'i sayrihima, a cikin tsakiyar tafiyarsu, ya taƙaddama Abubakar, Abubakar sai ya gaba taratan a wani lokaci, wa taratan wani lokaci ya ta'akharu, sai ya yi baya. Yana tafiya tare da manzan Allah, sai ya yi sauri ya yi gaba ga manzan Allah, kawai ya yi gudu ya yi shiga gaban annabi, yana tafiya gaban annabi, shi zagi ne. Daga ba sai ya tuna kuma sai ya sake dawowa ta baya, ya zama ɗan rakiya. Ya ƙula lahur rasulu, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga irin wannan tafiya ya ce, ah, ma baluka, me yasa muke Abubakar, me yasa me yi haka? Ya ƙulsi da gawa annabi, idza tazakartu talaba, idan na tuna ana jira, akwai wani wanda zai iya mai jira a can gaba, wani ya tada hanya, idan aka zo zai duka, to idan kai ne a gaba dukan zai same ka, da haka ne sai in yi gaba. Akunu halfaka, ɗalaba kai kenan mai nema, idan na tuna akwai wanda zai biyo ta baya yana neman mu, to idan ya samu mutum a baya, kai ne a baya, yayi duka ko yayi harbi, kai zai sama ya Rasulullahi. Da haka akunu halfaka, nake kasancewa a bayanka, li ufdika, domin in fanshe ka, in mutuwa ce ni in mutu, wata sulba kai sai ka tsira anta ya Rasulullah. Wa iza fakkartu, kuma idan na yi tunani, anna ra'idan, mai jira mai dako, ya atina, zai zo mana, min amamana, ta gabanmu, a taƙaddamu, na ma sai yi gaba, li dafa ni, domin in yayi dukan ya dace da ni, ya same ni, in harbi ne ma ya same ni, wata silma an ta kai ka kuɓuta ka tsira. Wallahi ya Rasulallahi, in usibta, idan aka same ka aka gama da kai, zahabar dinullahi tabaraka wa ta'ala, addinin Allah gaba ɗaya ya tafi kenan. Wa ana, amma ni, iza qutiltu fala shay, ni an kashe ni ba wani abu ya Rasulullahi, wahidun minan nas, ɗaya ne daga cikin mutane kawai aka kashe, amma kai al'umma ce ya Rasulullah. Falamma ra'a anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da aka je kogon dutse, aka shiga cikin kogon Sauru, Abubakar ya ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya lura manzan Allah ta'iba, ya gaji, mutumin da sai da ya fara bacci a gidansa, ya ga annabi ya gaji, hamalahu ala zahari, kawai sai ya goya manzan Allah a baya, ya ɗauki annabi ya goya annabi a bayansa, wasara ya adu, ya kasance yana gudu, hatta wada'ahu inda al, har sai dukkan annabi a cikin kogon dutse, ya dora annabi a cikin kogon dutse, sai na Abubakar. Wal masabatu qaribatun, tafiya fa daga Makka zuwa wurin dutsen takaitacciyar tafiya ce, ya gajeruwar tafiya ce, kusa ne.
La taqtali hadhihi ruwayata, ba za ta hukunta wannan ruwaya ba. Ta yaya za a ce har annabi ya gaji har an ɗauke shi? Eh, an yakuna rasul sallallahu alaihi, an yakuna rasul sallallahu alaihi wasallam, a ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ta'ibu, ya gaji fi tilka masafa, a cikin irin wannan tafiya, gajeruwar tafiya. Akwai ban mamaki a cikin nan, Allahumma illa sai dai akwai abin da ya kawo, akwai dalili. Sai dai abin da ya faru, idza kana dallat tariq, a sun bata da hanya ne, batan hanya, su sun yi kuran hanya da ya kamata su bi ba su bi ba, sai ya zamanto sun yi zagaye kafin a zo wajen dutsen. Awur riwayatul lati zukirat, ko kuma ruwayar da aka ambata annahun cewa su sabaqu ila Hunain, sun gaba, sun riga zuwa Hunain. Wamtan a ne Hanin, kai Hanin sunan wani dutse ne. Famtana Hanin, sai wannan dutsen sai ya ki ya ba da dama a zorinsa, yawa manzan Allah magiya cewa ya Rasulullah iza fa'anni, manzan Allah da Allah ka tafi ka banni. Akwai dutsen da annabi ya tasama, sunan dutsen Hanin. To dutsen da kansa ne ya gawa manzo alaihi salatu wasalam, ya Rasulullahi iza fa'ani, da Allah ka tafi ka banni, la yaqtuluka fawqi, kada su kashe ka a sama na, fa ashqa bi zalika, zama to na samu rashin arziki, na zama Allah ya azabtar da ni saboda an kashe ka a gurina. Da haka ya Rasulullah, dan Allah ayi abuwa kada a zo gurina. Faqala lahu jabal Sawr, sai dutsen Saur yake gaya ma annabi Muhammad daga inda yake, ilayya ya Rasulullah, ka zo nan wurina ya Rasulullah, zo nan wurina ya Rasulullah. To sai dai wannan ruwaya faraja ila Saur, da haka manzo Allah sai kuma zuwa ga Saur. Fala haza dalatil masafatu, da haka ne tafiyar ta yi tsawo hatta ta ibar rasul, har manzo ya zamanto ya gaji. Wa hamalahu Abubakar, Abubakar ya ɗauke shi, hatta wada'ahu, har sai da annabi Abubakar ya zo ya ɗora manzon Allah fil gada a cikin kogon Sauro. Wannan shine zai ibada abin da zai nuna cewa annabi ya gaji. Da haka ne wannan abin da ya faru ya faru. Wa da hala fil ghari, ya shiga a cikin kogo, wa akhraja minhu kullu ma yu'zi, duk abin da yake mai dama. To da aka je, kafin ya shiga kogon shi Abubakar a cikin dare, gaskiya da imani irin na Abubakar, ya ce ya Rasulullahi ina zuwa, ka san rami maɓuyar mafakan muyagu ne, wataƙila ko wani abu mai cutarwa, bari in shiga in jaraba in gani. Ya shiga ya zagaye kogon, ya zagaye, ya bincika kogon, duk wani abu mai damarwa wanda zai kawo cutarwa ya fitar da shi a cikin kogon. Kawai sai ya shiga da manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya miƙe kafafunsa, annabi ya bacci a cinyarsa. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabin rahama ya yi bacci ala fahizai Abubakar, a bisa ciyoyin Abubakar guda biyu duka ya miƙe masa kafafunsa, annabi ya yi filo da kafafun sayyidina Abubakar. Iza qulu da sahibihi, lokacin da yake gaya ma abokinsa, ajma'atul ummatu, duk al'umma ta musulunci gaba ɗaya ta haɗu, ta yarda, ta ittifaki ala anna haza, wannan sahibi ɗin nan da Allah yake faɗa, ya'ani Abubakar, yana nufin Abubakar ne. Wa haza nassun, wannan nassi ne ƙarara ala aflaliyatihi, akan fifikon Abubakar. Alqur'anu nassa, Qur'ani ya bayyanar ala annahu, cewa shi Abubakar sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma abokin annabi Muhammadu ne. Man ankara, duk wanda ya inkari ko ya nuna rashin yardarsa, anna Ababakar sahibu Rasulillahi, sahibul Rasulillahi, cewa Abubakar abokin manzon Allah ne, faqad kafara, haƙiƙa wannan ya kafirta, la annahu ankara alqur'ana, saboda ya musun alqur'ani. Allahu akbar. La tahzan, kar ka damu, inna Allah, haƙiƙa Allah ma'ana yana tare da mu. Lamma khafa Abubakar baka, da Abubakar ji tsoro a cikin kogon dutse ya fashe da kuka. Wa ƙala ya Rasulallah, ba wai dan kansa bace, ya manzan Allah, in usibta, idan aka same ka aka gama da kai, zahaba dinullahi, addinin Allah fa ya tafi kenan, ba wai da rayuwarsa ba ne, a'a. Qala lahu la tahzan, annabi ce a kar ka damu, ma taqulu fi isnaini Allahu salisu ba, me zaka faɗa Abubakar ga mutane guda biyu da Allah shi ne na uku ɗinsu? Qala Abubakar, sai Abubakar ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ya Rasulullahi, Babana da mahaifiyata fansa ne a gare ka Rasulullahi. Allahu salisuna, Allah shine na uku ɗinmu. Kala na'am, Allah shine na uku, muna tare da Allah ai. Faɗa ma'anna, sai Abubakar ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali, wa radiya, ya yadda, ya saki jikinsa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fa anzalallahu sakinatahu, Allah ya sauka da natsuwarsa alaihi ga sayyidina Abubakar, wa ayyadahu, kuma ya ƙarfi manzo sallallahu alaihi wasallama, bi junudin lam tarauha, da rundunar da ku ba ku ganinta. Ayyul kuffar, su kafirai ba su ga wannan rundunar ba. Dala'u alal jabal, sun leƙa wannan dutsen, sun hau dutsen, hatta waqafu, sun tsaya fauqal gari, saman wannan kogon, wa huma fil gari, amma Abubakar da Rasulullahi da Abubakar suna cikin wannan kogon. Qala Abubakar, Abubakar ya Rasulullahi, ya manzan Allah, hadha rajul, wannan mutum mai binciken nan, law nazara ila qadamai, zai dubi kafafunsa, lara ana zai gan mu. Qala lahu, annabi ce, la tahzan, inna Allah ma'ana, na ga maka Abubakar, kar ka damu, Allah na tare da mu. Ma taqulu fi sunaini Allahu salisu mami, zaka faɗa Abubakar ga mutumin da mutane biyu da Allah shi ne na uku. Wa zahabal khawfu, sai tsoro ya tafi, tsoro sai ya tafi bi Abubakar, ga Abubakar ba tsoro kuma yanzu ya samu natsuwa. Mazhaban ba'ida, tafiya mai nisa, ya tafi matafa mai nisa inda ba zai dawo a wajen Abubakar ba kuma aidan. Hatta qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai ya kai ma ya samu sakewa, ya samu kwanciyar hankali, har sai da manzo alaihi salatu wasallam yake ga masa, unzur, duba da ya Abubakar. Fa nazara, sai Abubakar ya duba ta inda annabi ya nuna masa. Fa iza dariqun wasi'un wasi'atun, sai ga wata hanya miƙaƙƙiya kwalta, an buɗe wani daji, ba dutse, ba wani gangara, ba wani hawa, lebur, ga hanya ta buɗu wasi'a, ɗariƙun wasi'atun ilal bahar, har bakin teku. Wa safinatu marsatu, ga wata kuma wata jirganya a bakin kafe tsaye a bakin tekun. Qala lahu, sai annabi ya ce ma sai na Abubakar, idza ra'al mushrikuna, idan ma haka kafirin sun gamu kamar da kake ganin hakan, narkaba tilka safina, za mu hau wancan jirganyan. Fasakana hauf Abubakar, Abubakar, sai tsoron Abubakar ya natsu, ya samu kwanciyar hankali. Wa atisha fil gari lailata, a wannan daren sai ya samu kishi a cikin wannan dare, a cikin wannan kogon dutse, kishirwa mai tsanani. Sai ga manzo ya Rasulullah, ina jin kishi, kishirwa ta dame ni ya Rasulullah. Qala lahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai annabin rahama alaihi salatu wasallam ya ce ma Abubakar, urji ila famil gari, ka je bakin kogon nan, je can bakin kogon ta waje, wa sharje nan ka sha, je akwai ruwa, je ka sha. Fa wajada, fa kharaja, sai Abubakar ya fito, fa wajada ma an abyada min al-laban, sai ga wasu ruwa sun fi nono fari, wa ahla min al-asal. Wa ahla min al-asal, a wajen zaki sun fi nono zaki, wa abrada min al-salj, sun fi kankara sanyi. Fa shariba Abubakar, sai Abubakar sha wannan ruwan, hatta rawiya, har sai da ya koshi, wa dakhala, ya sake dawo a cikin koko. Ane mutum annabin rahma fa, kana tare da annabi tarayya ta gaskiya, ka tsere ma wahalar duniya da lahira. Faƙala ya Rasulallah, min aina hadhihi al-ayn? Yace ya Rasulallah, shin wannan korama daga ina take, wannan ruwan da na samu, ta ina ka ɗebo wannan ruwan? Qala lahu, sai annabi ya ga mu sai na Abubakar, inna Allah amara Rilwan hadhihi aljanna, Allah ya umarci Rilwanu hadhihi aljanna, mai gadin aljanna, an yamba aynan min alfirdausi, ya bubbugo ya janyo wani idon ruwa daga jannatul firdausi ila fammil gari da tashriba. Allah ya ce a kawo hazin ya janyo korama, wani idon ruwa daga firdausi ya kawo bakin kogon nan domin ka sha. Abubakar fa, mutumin da ya sha ruwan alkausara, ruwan aljanna tun yana duniya, tun yana duniya, shekaru fiye da 10 nan gaba kafin ya bar duniya, gashi yana shan ruwan aljanna. Sai ya ce ya Rasul, Ali Hadhihi almanzilatu inda Allah, ashe ina ni nake da ina da irin wannan matsayi a wajen Allah ya Rasulullah tabaraka wa ta'ala. Qala na'am, na'am. Annabi ce eh, kwaran gaske. Wa afdalu min zalika, wa afdalu min zalika, fiye da haka, fiye da haka ya Abubakar. Allahu akbar. Fiye da haka, fiye da haka. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah wanda alherinsa ya yawaita ya ɗaukaka, atabal mutakhallifin, ya zargi masu jinkiri, masu zaman baya, anil jihad, gabarin yaƙi, annabin cewa su in lam ya kharuju lil jihadi, idan ba su fito yin yaƙi ba, yanzu la alaihim azaban, zai sauka da azaba a kansu. Wa bayyana, sannan kuma ya sake yin wani bayanin anna da'wat ila jihadi, kira a zo a yi jihadi, maslahatun lil muslimina, zaman lafiya ne, girma ne, mutunci ne, kwarjini ne, kariya ce ga musulmai. Wa anna Allah wa rasulahu, cewa kuma Allah da manzonsa fi ginan an nusratul musulmina, suna daga cikin wadatuwa ga taimakon musulmai mawadata. Saboda faɗarsa illan tansuru, idan baka taimaki manzo ba sallallahu ta'ala alaihi wasallama, Allah da manzonsa ba sa buƙata wannan taimakon. Maslaha da mutuncin da girman naku ne, ku za a kare mutuncin ku, ku za a kare ma girman ku, duk wani abu maslaha ta ko ba gare ku ne, ba wai dan Allah ko dan manzansa ba. Saboda Allah ce illan tansuru, idan ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, ai Allah ya riga ya taimaki manzan Allah, iz akhrajahu allazina kafaru, tun yayin da kafirai suka fitar da shi daga Makka. Sani sunani izu ma fil ghar. Kharaja Rasulullahi, annabi rahama alaihi salatu wassalam, kharaja min Makkata, ya fita daga Makka, wahdahu, shi kadai, laisa ma'ahu, ba kowa tare da shi, illa Abubakar, face Abubakar. Fa nasarahu Allah, amma Allah ya taimaki manzan Allah. Wa man nasarahu ala tilkal hala, duk wanda ya taimaki mutum, ya taimake ka irin wannan hali da manzan Allah ya a cikin sa wannan daren hijira, qadirun ala nusratihi al'ana, a yanzu ma da ke a cikin gari ma, ai Allah na da ƙarfin da zai taimake shi da duk abin da yake ake kira taimako. Izan kenan faman kharaja, duk wanda ya fito a wajen ɗaukaka addinin Allah, kharaja liyan fa'a nafsahu, ya wannan ya fito ne domin ya amfanar da kansa. Wa man takhallafa, wanda ya jinkiri bai je ba, bai fito ba, fala yadurru illa nafsa, bai cutar da kowa ba face kansa kawai. Wallahu fi ginan an zalik, Allah yana wadace ga barin taimakonka akan addininsa. Waje ala kalmatar lazina kafaru, da yin haka kuma sai Allah sai kalmar kafirai as-sufla ta zama kaskantacciya, mara ƙarfi, mara tasiri, al-magluba, wadda aka rinjaye ta. Wa kalmatullahi, Allah ya sanya kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala, kalmatu shahadata, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, hiya al-ulya, ita ce kalma madaukakiya, zahiratul, ita ce za ta bayyana, za ta mamaye duk duniya, za ta daga, al-ghalibatu, kuma ita ce wadda za ta yi rinjaye. Allahu akbar. Ya gizhu ya mutu bi gaizin man ya gizhu fa innama liwaddin ya alu da'iman wa yurafahu. Maulana Shehu Ibrahim Nes radiyallahu ta'ala yana cewa wanda abin yake bata masa ne to ya mutu a cikin bakin ciki. Yana jin kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, yana bakin ciki, ana jin zikiri yana to ya mutu da bakin cikinsa. Wannan sunan ba zai taba faɗawa ƙasa ba, kullum zai ɗaga sama, ya alu da'iman, har abada zai dinga ɗaukaka wayo, kuma tutar ma za ta dinga kaɗawa. Wallahu azizun, haƙiƙa Allah gagararre ne fi mulki, a cikin mulkinsa, hakimun, kuma shi mai hikima ne a cikin aikin da duk ya aikata. Duk abin da kaga Allah ya yi amfani da shi a cikin mulki, to shi ya fi ƙarfin abun. Allah ba yana yi don kariya mulki ba ne, a'a, kawai shi saboda isa kawai. Haka kuma mai hikima ne a cikin aikinsa. Duk abin da Allah ya aikata to akwai hikima a cikinsa, ka gane ko baka gane ba. Na'am.
انفروا خفافا وثقالا
Yaya akwai to na'am.
وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
In khiru khifafan, kubuto Da ƙarfi, ma'ana shine khifafan, ku fito da ƙarfi da nishaɗi. Kar ku fito masu nauyin jiki, ku fito haka haka, a ku fito ba wani nauyi a tare da ku, ba nauyin jiki a tare da ku. Ku fito a sake, a cikin nishaɗi, a cikin jin ƙarfi, a cikin karsashi. Wasu kalan, ko kuma ku fito ma a cikin rauni, a cikin nauyin jiki. Nishatan, ku fito kuna masu nishaɗi a cikin alkawari, ko ku fito ma ba nishaɗin. A ƙauya, ku fito masu ƙarfi, wa du'afa, ko ku fito ma a raunace. Au agniya, ku fito a wadace, wa fuqara, ko a talauce. Duk yanayin da kake ciki, an kira zuwa kira yaƙi, ka fito, ko da kasalan ma ka fito, baka da lafiya ma fita. Ku fito. Wajahidu bi amwalikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunan ku, rayukanku, fi sabilillah, cikin ɗaukar addinin Allah. Zalikum, wannan fitowan akwai wani irin yanayi idan an kira, khairul lakum, shi yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, har in kun san hakan shi yafi, to lalle ku fito. In kuntum ta'lamun, har in kun kasance kun san annahu khairul lakum, ya haka fitowan shi yafi a gare ku. Fala tatasaqalu, to kada ku yi nauyin jiki, an da jihadi, ga barin yaki. Na'am.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك، ولكن بعدت عليهم الشقة، وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم، يهلكون أنفسكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Anfusahum. Na'am. Annabi ya kira a zo, munafukai sun samu kasala, sun fara kawo uzura na ƙaryace na ƙaryace ƙaryace. Shine Allah ke cewa laukana ma da autum ilaihi, da abin da ka kira sunan zuwa gare shi na a zo wuri a tafi yaƙin nan zuwa Tabukan nan, aradan qariban, da wata ganima ce ko na amfani ne wanda za a samu na duniya wanda yake kusa kusa, sahalul ma'ahazi, mai saukin riko, wanda za a zo kawai a zo a karbo a dawo. Wa safaran qashidan, da kuma wata tafiya ce wadda ke matsakaiciya, ba doguwar tafiya irin zuwa Tabukan nan ba, lattaba uka, da sun bi ka, dalaban lil ganima, saboda neman ganima. Walakin da alaihim shukka, sai dai wannan wahalar ce ta nisanta a gare su. Almasafatu, wannan tafiya ce take da nisa, da haka ne suka nuna gajiyawa. Fata hallafu, suka yi jinkiri, suka yi ja baya. Wasu ya halifu na billah, kuma da sadu za su zo su dinga maka rantsuwa, ya Rasulallah, za su yi muku rantsuwa, iza raja'atum ilaihim, lokacin kuka dawo daga wajen yaƙi, lafiya za ku je ya Rasulallah, da kai da mutanenka lafiya za ku dawo. Bayan kun dawo din ma za su zo su same ku su dinga yi muku rantsuwa da Allah, la ta'ana, ba mu samu dama ba ne, da mun samu damar fita, la kharajna ma'akum, da mun fita tare da ku. Lalura ce ta same mu, mu samu mun ta ba. Yuhlikuna anfusahum, Allah ce kaji ko kaji su suna rantsuwa da Allah, suna halaka kawunan su, bil halfil kaziba kazib, da rantsuwa ta ƙarya. Wallahu ya alama, san cewa shi Allah tabaraka ta'ala ya san innahum lakazibuna, yana sana cewa su makaryata ne, fi qaulihim zalika, a cikin fadar da suka yi cewa rashin dama ce ba su samu ba. A'a, suna da kowace irin dama, abin ne ya yi musu nisa, wahala ce suka hango, don haka ba za su fita ba. In aka nemi wani abu za a je a yi na aikin addini, kana da lafiya, kana da kuɗi, kana da abubuwan hawa, kana da abinci, ka loda fiko fiko ɗinka, a loda abinci, a sa abubuwan da za a sha, ka ba da motoci a hau, waɗanda za a je, waɗanda ba su da, kai ma ka fito a je tare da kai. Wannan shine abin da ake buƙata. Jahidu bi amwalikum anfusikum. Wa kana sallallahu alaihi wasallama azina lil jama'ati, saboda annabi ya kasance ya yi izini ga to wannan za mu shiga wani karatu daban, kuma ana nuna min mai kwashewa kana nuna cewa lokaci ya yi kusa, to sai mu tsaya a nan kenan. Za mu kwana a nan sai gobe insha Allah sai mu tashi afallahu anka. Allah ya taimake mu.
Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan yana cewa Allah shi ƙara Maulana lafiya da nisan kwana.
Amin. Amin.
Maulana, tambaya na shine na sadu da matana kuma sai ban tashi na yi wanka kafin asuba ba. Shin ya azumi na yake a wannan rana?
Azumin ka lafiya lau. Janaba ba za ta ɓata azumi ba. In dai ta samu kafin alfijir ya bullo. Babu. Ko kuna kwance da matarka a shimfiɗa, kuna cikin juna ma, ba ku raba da juna ba, bacci ya ɗebe ku, ba ku farka ba sai bayan alfijir ya bullo. Kowa ya kama gabansa, kowa ya ja jikinsa, kawai a je a ci gaba da azumi, a je a yi wanka, a yi sallah, kawai a ci gaba, ba abin da ya samu azumi, azumi lafiya kalau yake. Na'am.
Wannan kuma yana cewa ya ne zan ciyar da in bana azumi zan iya ciyar, shin zan ba da abincin ɗanye ne ko kuma dafaffe?
Eh, an fi son ka ba da wanda zai ciyu in zai samu, in ba haka ba to ka ba da ɗanyen wanda za a dafa, ka ɗan ba da wani abu, an ce kyautatawa ne, ba lallai ba. Ka ba da mudun nabi aka ce ka bayar, kaga mudun nabi ko ai ba dafaffen abinci ba ne. To amma in ka ba wanda bai da ko su ne ɗaya, ya zai ya gyara shi? In ka ɗan ba shi ɗan haɗa masa ɗan wani abu zai ce fa ni yana da kyau.
Tambaya na ƙarshe a nan shine, shin ina azumi zan iya in ceci rai wajen a ja jini na a sama wani?
Eh, yana da kyau, kana iyawa in dai ba zai cutar da kai ba, ba zai sa maka jiri ba, ba zai galabaitar da kai ba, kana iya bayarwa a jami jinin, ba laifi. Alhamdulillah rabbil alamin. Tun da yake ya halatta a yi ƙaho cikin azumi ai. Abu ƙaho kuma jan jini ne, ba laifi wannan. Na'am. To Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta da zunubanmu. Zahiran wa batinan, sirran wa jahran, qawlan wa fi'lan, amdan wa sahwan. Allah ka ji kan iyayenmu maza da mata, malamanmu na Qur'ani da na ilmi, shehunan mu, sarakunan mu, ƴaƴayenmu, ƴan uwanmu na addini suka riga, Allah ka gafarta masu. Mummuna ayyukansu Allah ka yi masu rangwame, kyakkyawan ayyukansu Allah ka masu kyakkyawar saka. Waɗanda ke duniya muna tare da su, Allah ya samu gama da su lafiya. Jinkiri da kai mana a bayan magabata, Allah ka sa ya amfane mu ya amfane su. Allah ka sa rayuwar mu mafi kyau da za mu yi a ƙarshe. Ka sa aiki mu mafi kyau da za mu cika a kai. Ka sa mafi ranar farin cikin mu ranar saduwa da kai. Allah, suturar da kai mana ka dawamar da ita, Allah kar ka yaga ta, kar ta yi da ta kada wuta ta kona, saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka so mu, ka yarda da mu yarda ta har abada, wanda fushi ba zai biyo bayan ta ba. Allah ka so mu, ka yarda da mu yadda mummuna aiki mu ba zai cutar da mu ba. Allah kar ka ki mu yadda mummuna ba zai amfanar da mu ba. Allah ka so mu, ka yarda da mu, ka karɓi rayuwar mu a cikin yanayi mafi kyau mafi yarda a gurinka. Allah ka karɓi rayuwar mu a cikin yanayi mafi kyau mafi yarda a gurinka saboda alhurmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarin arziki. Marasa lafiya na musulmai gabar da yamma, kudu, arewa, asibito, cikin gidaje, zata Allah ka ba su lafiya saboda alhurmar Annabi Muhammadu. Wannan bala'in da ka jarabi duniya da shi, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Wannan ƙasa ta mu Nigeria, shugabannin da ka ɗauki jagorancin namu ka sanya a hannayensu, Allah muna roƙonka, duk abin da za su shirya ya zama rahama a gare mu a cikin sha'anin addinin mu ko sha'anin zaman duniyar mu. Za ta Allah ba su san hanya ba, ka ɗora su akan hanya, ka nuna musu hanya, ka ɗora su akai. Allah ka shige musu gaba kuma ka taimake su akan yin hakan. Duk abin da za su shirya ya zama damuwa a gare mu a sha'anin addinin mu ko sha'anin zaman duniyar mu, Allah kar ka bari hakan ya gudana. Wanda ya tsaya cewa sai an yi hakan alhali al'umma za ta faɗa cikin wani yanayi marar daɗi, Allah ka kawar da shi, ka jinginar da shi gefe ɗaya, ka shagaltar da shi da kansa, ka ɗauko wanda zai zama rahama ka ɗora a kujerarsa saboda matsayin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah muna roƙonka saboda girman Alƙur'ani, albarkar wannan wata mai alfarma, rahamar da ke ciki da yancin da ake samu da sakamakon aljanna, Allah kar ka haramta mana, Allah kar ka haramta mana. Allah ka saka wa shi Alhaji Abdulkadir Ɗantata da alkhairi, da mahaifinsa Alhaji Muhammadu Sanusi Ɗantata da alkhairi, da Maulana Khalifa Ishaq Rabiu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairi, ka yalwata kaburansu, ka haskaka musu, ka sai rahama a ruhinsu, da mu da zuriyarsu suka bari baya duka, Allah ka jibinci lamarinmu. Allah ka jibinci lamarinmu, ka ɗora mu ta hannun damar zamani. Allah kar ka bi da mu a hannun hagun zamani. Allah ka ba mu yarda ka taraba da Allah, ka yarda da mu da mu da su duka baki ɗaya, ka rufe asirinmu. Maulana Khalifa Sheikh Ahmad Tijani Inyas da sauran halifofin shehu a ko ina suke, da shehunanmu waɗanda suke a tare da mu a yanzu, Allah ya sa mu gama da su lafiya, kuma su kansu Allah ya ƙara musu lafiya, ja kwanakinsu.
Ya sa mu ci gaba da amfana da su saboda albarka Annabi Muhammad. Allah ka inganta lafiyoyinsu, Allah ka inganta lafiyarsu saboda albarkar Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.